An yi masallatai, sashen ruwa haka, haske cikin jiha da ma wajen jiha, motocin da kan raba, masuna da kan raba, kuɗi kana rabo, a kula da ɗalibai, ka ɗau ma'aikata, sashen tsaro haka, ya samu ɗaukaka, an daina hallaka, kai an samu waraka. Ka zo da walwala, Kebbi mun yi hamdala, ba ma da matsala, gwamnan mu ya kula. Haraka ta tallafi, mata da kankana, marayu ana kula.
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da wannan lokaci da wannan gidan rediyo mai albarka shirya tsab domin gabatar muku da shiri na musamman tsawon mintuna 30 tare da Alhaji Umar na Mashaya Digi, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kebbi. Za mu yi wannan kwarekware tattaunawa tare da shi akan batutuwa masu tarin yawa da suke da alaƙa da wannan jam'iyya tasu ta APC mai mulki a nan jihar Kebbi, inda zai bayyana mana kaɗan daga cikin nasarorin da wannan gwamnati ta samu a cikin wannan shekara ɗaya da 'yan watanni, tare da mai da martani ga wasu hirarraki da suka gabata daga bakunan 'yan siyasa daban-daban, musamman daga janibin 'yan jam'iyyar adawa waɗanda suka ganin baiken gwamnan jihar Kebbi, Kwamrar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda ya ga dacewar akwai buƙatar ya zo domin tofa albarkacin bakinsa ko ya ƙarin haske domin fitar da al'umma fili game da irin nasarori da ci gaban da aka samu a wannan gwamnati tasu, domin ya ce wannan alhaki ne ya rataya wuyansu, domin sun ga abin da ya kamata a ce sun yi ƙarin haske domin wayar da kan al'umma su ga ina ake kuma ina za a dosa. Cikin yadda Allah ga mu gashi daidai wannan lokaci za mu gabatar da wannan tattaunawa, don haka masu sauraro sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda wannan tattaunawa za ta kasance tare da mu da Alhaji Umar na Mashaya Digi na jam'iyyar APC a nan jihar Kebbi. Sai a sallama da masu sauraro kafin mu shiga ka'in da nayin cikin wannan tattaunawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kafin mu shiga cikin shirin kuma ka'in da na'in, bari mu yada zango a ƙaramar hukuma Augi, garin Mera. Abu ya faru mara daɗi yan kwanakin da suka gabata. Bari mu ji saƙonka a wannan gaba kafin mu shiga cikin siyasar ka'in da na'in mai sukuwa da zamiya bisa al'ada.
To sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas abin damuwa da haushi da ban takaici ya faru ga 'yan uwanmu na garin Mera, Augi Local Government. Ina isar da saƙon ta'aziyyata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, mai martaba sarkin Gwandu da mai martaba sarkin Argungu da al'umma Augi Local Government da Mera da dukkanin musulmin Najeriya da na duniya gaba ɗaya, don wannan rashi ne na duniya gaba ɗaya. Waɗanda suka riga mu, Allah shi musu gafara, tare da uwayenmu da 'yan uwanmu da dukkanin musulmin da suka rasu duniya, Allah shi yahe musu. Mu da muka rage duniya, Allah shi muna arzikin cika da imani. Tabbas akwai rashin jin daɗi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muna ƙarshen waɗannan matsaloli da rahamati. Kuma ina isar da godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda ya iya ƙoƙari ne ya isa ga gwamnatin tarayya domin a duba yadda aka samu mafita a jihar Kebbi da arewacin Najeriya bisa ga irin wannan bala'in da ya faru. Ina jinjina ma gwamna yadda ya tunanin ɗaukan mataki na gaggawa cikin irin wannan matsala. Allah ya saka mishi da alheri kuma Allah shi kama mishi.
To, bari mu shiga cikin batutuwan na siyasa ka'in da na'in, mu yi fara da duba kan hira da kakakin jam'iyyar PDP na jihar Kebbi ya gabatar. Za mu duba kan wannan hira filla-filla, amma kafin nan, Alhaji Umar na Mashaya ma saurari wannan hira, kuma me ya fahimta gare ta kacokan?
So Allah ya kaddari na saurara, sai dai akwai abin da ya bani mamaki. Umar, abin haka faɗi sabon kakakin jam'iyyar PDP. A'a, Dododo ba sabon kakakin jam'iyyar PDP ba ne. Duk mutumin da ya jam'iyyar PDP ko ya san jam'iyyar PDP ko hike jihar Kebbi, ya san tun ran da mun ka shigo PDP mun ka baro APC. Ai Dododo shi aka kakakinta, domin ni dai har na bar PDP tsawon shekarun da na yi ciki, ni wallahi ban san wa a PR ta ba. Duk inda mun ka tai, Dododo shi aka kakakinta. Saboda ba sabo ba ne.
Ille kawai yanzu an ba shi takarda, amma duk inda an ka hito yan PDP sun sani murya te aka ji shi ka wakilta PDP. So abin da ɗaya ya bani mamaki, kasancewa te musulmi kuma almajiri yana da'awa ta almajirci. Musulmi ko da ba almajiri na ba, in zai magana ba shi ruhe ido. Shi yasa aka gani har yanzu akwai wasu abubuwa da muka ragewa domin zamantakewa. Mutumin da zai dubi jihar Kebbi, zowan Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu yau shekara 1 da watanni, ƙasa da shekara 2, ya roshe ayyukan duk da an ka faɗi, duk abin da an ka faɗi na alheri ya soka. To wannan ba siyasa ba ne kuma ba addini ba ne. A shi addinin musulunci adalci ya kai. U'diluhu aqrabu littaqwa. Saboda ka adalci musulunci kai, musulmi kuma adalci ya kai. Ko kana so ko baka so, idan kai adalci, ka taimaki kanka, ka taimaki yan uwanka, ka taimaki zuri'arka, ka taimaki musulmai, ka taimaki musulunci. Amma idan ka sa son kai ko son rai, ko don ka daɗaɗa ma wani, ko don wani ya ji daɗin ka, sai ka roshe aikinka. Ka gani, ba zan yi magana akan fati ba, don fati yana da wakilai. Ba zan yi magana akan matsala te da wani ba, ba ita an matsala ta ba. Amma game ayyuka na gwamnan jihar Kebbi, komi an ka faɗi shi aibanta, komi an ka faɗi shi aibanta, wannan ba adalci ba ne, ba musulunci ba ne.
To ba ganin ya ce ba haka ya kamata a yi ba, ga abin da ya kamata a yi?
Ai ya taɓa zama cikin gwamnatoci an yi da shi, har sun ka ƙare akwai abin da ba su yi ba, har sun ka ƙare akwai abin da ba su yi ba. Saboda haka wannan gwamnati ba shi ka faɗin wanda aka yi ba. Alhamdulillahi, gwamna Allah ya zaɓi gwamna ya zama gwamna. Shina da tsari kami ya zama gwamna. Shina da plan kami ya zama gwamna. Yana da abubuwa da yawa da ya shirya kami ya zama gwamna. To tunda Allah ya sa ya zama gwamna, yana da abokan shawara. Kai da ba da kai an kai ba, kuma ba da kai aka shawara ba, kaga cewa wada kaka so, ai Allah na tuba, a yanzu ko cikin gida ne akwai abin da yake so wallahi bai iya yi. To ni abin da kawai na duba gaskiya, lokacin da aka ce an bashi takarda zama PRO, na kire na mai murna, kuma bani son ni da shi mu caɓe, ba tsoron caɓe wanda kai ba, amma bisa wasu dalilai na zamantakewa. Amma da ina kira gare in zai magana abin da ya shahi gwamnatin jihar Kebbi ta yau da abubuwan da ta yi na alheri, to ya yi adala. Don mutumin da ya shigo Kebbi, ɗan jihar Kebbi ne ko bakon jihar Kebbi, ya ce wai ayyukan da an kai ba su yi ba, mi da mi, ya yi condemning da ayyuka da komi, wannan gaskiya kuskure ne. Musulunci bai da irin waɗanda maganganu ba ga musulmi.
Bari mu kalli a taka fahimta, tun da kai ɗan jam'iyyar APC ne yanzu. Gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wani abubuwa ta na alheri wanda ya kamata a ce ɗan jihar Kebbi ya yabe su saboda sun cancanci a yaba ɗin saboda muhimmancinsu ga rayuwar al'umma?
To Alhaji Umaru, alhamdulillah. Kamin dai mu tai nesa, Nasiru Idris ya yi wani abin a zo a gani wanda ba a saba ba. Sa'idu Usman Ɗakin Gari, Allah ya saka mai da alheri, ya yi ƙoƙari. Ya gina sakatariya. Sakatariyan nan, zowan Nasiru Idris Ƙauran Gwandu gwamna, tsaye ya yi sai ya ga ƙarshen an gama ta an shiga. Abin da an ka saba, wanda duk ya zo hijiwa da ayyukan wasu bai tattalin abin nan don al'umma su unhwana, sai ka ce ba da kuɗin jiha an ka yi shi ba. Kammala aikin nan babban abu na Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya yi, ganin ya samu nasarar kammala aikin nan, an tai an koma ciki an unhwana da abin, bai yarda duki al'ummar jihar Kebbi ta nakashe haka nan ba. Na farko kenan. Na biyu, in ka shigo birnin Kebbi gaba ɗanta, in dai da musulunci aka son a kwatanta al'amari kuma da zuciya imani, kai ka san cikin birnin Kebbi akwai canje-canje da suka shigo na alheri, wanda da ka shigo babban birnin jiha kana gane lalle babban birnin jiha ne. Wannan kaga yana cikin abubuwa na alheri. Sannan ko nan kusa-kusa akwai ayyukan makarantun ne, akwai ba da kuɗin da na ji ana ta magana. A shi Dodo na magana, ai PDP suna ɗan rabon wasu, wasu daga cikin 'yan PDP suna ɗan raba wani abu. Na tabbatas har da cikin 'yan PDP akwai garge waɗanda ba a ba, bale har a ce ɗan APC. Sannan shin sanatoci da 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jiha, shin dukiyar gwamna ɗaya ta al'umma ta su ba ta al'umma ta ba?
To kafin mu je can, ayyukan nan da kake magana an ƙawata cikin garin birnin Kebbi, akwai ƙananan hukumomi wanda har yanzu ba a kai ga kula su ba, kuma suna kuka cewar APC nan sun yi ta amma babu wasu ayyuka na a zo a gani a ƙananan hukumomin su. Shin ko gwamna ya mance da su?
Babu wata ƙaramar hukuma a jihar Kebbi wadda babu wani ci gaban da gwamna ya kai ko kaɗan.
Amma wata ta hi wata samun mai yawa. Kuma insha Allahu zuwa lokaci kaɗan kowa zai ga kowane irin ci gaba a local government ɗinsu da yarda Allah. Kaga mu da Allah kaddare tun farko ba mu bi Nasiru Kauran Gwandu ba, har da shi Dododo, har da wanda ba Dododo ba, ɗan PDP kowane na ya san Nasiru dottijo na, mutumin kirki na, gwamnan Kebbi na yau. Kuma ya san yana iya yi. Iyaka mu ra'ayi ne na jam'iyya da wasu dalilai ban mu bi ba. Amma maganan wai ka ce ka soke Nasiru ga ayyuka ne na alheri, ban tunani akwai ɗan jihar Kebbi mai iya wa kai ne adalci mai irin haɗin wannan magana.
To amma akwai wani ƙorafin na cewar akwai tafiye-tafiye wanda kamar shi gwamna ke yi da wasu mukarrabansa zuwa ƙasashen waje, inda misali ita jam'iyyar PDP ke ganin baiken wannan tafiye-tafiye, suna ganin kamar ana asarar kuɗin gwamnati ne tunda ba a dawo da wasu abubuwa da za a gani wanda za a iya cewa ribar kafa ne daga wannan tafiyoyi da aka yi.
To ka san yan PDP, ina magana ne ire-iren su Dododo, ba jahilan ba, ire-iren su Dododo wanda an yi wata gwamnati da shi, an sake yin wata gwamnati da shi. Matsayi ne na PRO na jam'iyya, ya sha tahiye-tahiye. Jam'iyya ɗaya ka zama PRO ta, ya sha yin tahiye-tahiye. Bale magana gwamna, bale magana mataimakin gwamna, bale magana mukarraban gwamna. Ba wata gwamnati da ba a tahiya. Kuma idan shi bai gano, ko kuma ita jam'iyya, ko kuma mutanen jam'iyya su ba su gano amfanin tahiyar ba, to mutane na jiha da waɗanda tahiyar ta shafa da department da ministry da tahiyar ta shafa, su sun san unhwaninta. Kuma insha Allahu al'umma waɗanda kawa jihar su ta alheri za su ga waɗannan alfanu ko ba da daɗewa ba da yarda Allah. Saboda kan maganan tahiya, wani ɗan jiha mai hankali wanda ba ruhe zuciya ta ruhe ta adawa ba, ya ce wai tahiye-tahiye da aka yi har ya musu wani suna wanda ba shi a daidai ba. Gwamna gwamna ne a jiha te. Kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zaki ne, mutum ya san yana iyawa. Kowane mu wallahi ya taɓa cin moriya te tun bai zama gwamna ba. Sannan tahiye-tahiye, kai ka taɓa tahiye-tahiye, wancan ya taɓa tahiye-tahiye, gwamnati sai da tahiye-tahiye. Ba gwamnan ga ya fara tahiya ba, ba mataimakin gwamnan ga ya fara tahiya ba, ba mukarrabin gwamnan ga ya fara tahiya ba, ba shugaban ƙasa ka tahiye-tahiye dai abu ne wanda an ka sanan ma mulki da shi. Gwamnoni na yi, shugabannin ƙasa na yi, mataimakin gwamna na yi, sakataren gwamnati na yi, mukarraban gwamnati na yi, ɗan majalisan tarayya na yi, senata na yi, ɗan majalisan jiha na yi, ciyaman na yi, kansila na yi, daraktoci na yi. Saboda haka kawai ni abin da fahimta, wasu abubuwa ɗan siyasa yana son ya faɗi wurin da yake ko a ce ya yi kaza. Ai musulmi kamin ya yi magana ya kamata ya tauna ya duba in ya faɗi abu menene alƙibla. Duk mai hankali an ka ce gwamna ya tahiya, ka ce gwamna wai birin haɗuwa komi, wannan ba gaskiya ba ne, kuma ba manufa ba ne, kuma ba daidai ba ne. Gwamna ya wuce birin caduwa, ya wuce wani abin nan. Duk abin da gwamna Nasiru Idris ka yi, in ka kasa kashi 10, kashi 8, 9 suna da umfani ga mutane. Ba ni cewa wai kaka ce 100% Nasiru, a'a, ni addina bai yiwa in ce ma wani mutum 100% in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Nasiru Idris ba masumi ba ne, amma alhamdulillah abubuwan da ya kai 8 zuwa 9, kai ko 7 ya tsaya cikin 10, ya ci jarabawa.
To tun da ka ce a dinga maganan nan bisa doron adalci, akwai kujeru na jam'iyyar PDP na sanatoci da 'yan majalisun tarayya. Su akwai waɗanda za ka iya ɗora a mizani na adalci na cewan yadda ake tafiyar da salon kwalliya ta biya kuɗin sabulu tun a wancan zaɓe da kai musu sanda kana wancan gida, ma'ana yanayin moriyarsu ga al'ummar da suka zaɓa, tun da ka ce dukiya ba gwamna kaɗai da dukiya ba, 'yan majalisu wakilai da aka zaɓa a jam'iyyar PDP su ma kuɗinsu kuɗinsu ne. Akwai wanda kake ganin su ma sun taɓuka ƙoƙari, akwai kuma wanda kake ganin akwai buƙatar su ƙara?
Ai ni ko da ɗan ina yi magana ana ganin ɗan PDP ya alheri ina yabawa. Ko wata hira da mun kai na hwali ɗan gidan Dr. Bello ya tafi haddigi, wanda ka wakiltar Kalgo da Bunza da Birnin Kebbi, haddigi ya muna jajen ruwa. To kaga alhamdulillah tunda masiba ta same mu ya ta yayi muna. Yanzu in ka kallata nan Kebbi Santaral inda mun ka zaɓi Adamu Aliero, an yi haɓannan ruwa. Ruwa sun kashe mutane, ruwa sun ci dukiya, ruwa sun halaka rasa gidaje, ruwa sun halaka gonaki, ruwa sun halaka shinkafa. Babu gari guda inda zaka zo ka ce tsakaninka da Allah Aleru ya te ko ya aikata waga da mutuwan mutanenmu na nan ƙasar Bunza wanda 'yan ta'adda sun kai da komi banza an kai da kowa.
Amma ai ya je Mera.
A'a, ai haƙuri, ai haƙuri ɗan jarida, da Allah ya haƙuri. Shi yanzu shi da ya tahi Kebbi Santaral. Duk masibar ga Bai tai ba, bai aika ba. Yau cikin ikon Allah, shi yasa kullum ni in ka duba duk ni sai magana ina son wanda ya yi abin ƙwarai, ni ba ruwana, ina son yi mai adalci. Yanzu shi Mallamawan Kabi ɗan jam'iyyar PDP na, amma da ya ji masiba ta samu, kuma ya ga yadda mataimakin gwamna ya yi ruwa da tsaki, duk da yake gwamna bai nan, amma da ji sheƙowa ya yi, kuma da ya sheƙo ƙoƙarin ya yi ya tai wurin ya yi jaje, ya tai hwadan mai martaba Sarkin Argungu ya yi jaje, ya yi abin da ya kamata. To abin da adda tausai da dariya da kunya, duk masibar ta samu Kebbi Santaral, Aleru baka to baka aika, sai mun ka kai ka Mera. Kaga Mera ka riki Mallamawa. To duk tawagar ta riki Mallamawa, mu mun san Mallamawa, ni wallahi na yi hulɗa da Mallamawa. Kuma idan ni faɗi wasu abubuwa kai ne na rashin ba daidai ba, bai mai adalci ba. Bisa ga adala, shi Mallamawa kaga da ya ji masiba ta faɗa gida ne da gudu ya tafi. To sai an kari kai. To amma kai gidanka sai ka kasa yin komi. Ala Umaru, akwai abin tausayi, musulmi a faɗi gaskiya yana faɗa da gaskiya. Faɗa da gaskiya fa ana iya zama kahiri.
Yanzu misali.
Yanzu abin takaici Alhaji, Aleru fa senator, garin su university, wai ya ba da mashin biyar, wai har da gwadi aka ga social media. Wallahi, wallahi Alhaji Umaru, ina iya ba makarantar nan mashin 10.
To baka gode ba, to kai ma baka gode da mashin biyar da aka
Wallahi, Alhaji, bai kyauta ba. Ba da mashin biyar a university, makarantar university, ko ba garin Aleru take ba, ko Digi take, senator wanda al'umma sun ka zaɓa ya zama gwamna, al'umma sun ka zaɓa ya zama senator kusan so biyar, wai a ce garin su wai makaranta university, wai zai bata mashin biyar, wai har ana gwadi ko kunya ba a ji. Alhaji Umaru, wannan jiha tamu, ko musulmi su yadda musulmai na, ko su yi ta abin da ran suka so, wallahi Alhaji Umaru duk guda ne, mutum dai zai iske Allah, ko yayi adalci ko ya rashin adalci.
To yanzu in muka ɗora magana ka a sikeli, ka gamsu da yadda Mallamawa yake a Kebbi ta Arewa, amma kuma a Kebbi Central baka gamsu da yadda ake tafiya
ba wai na gamsu da abin da Mallamawa ka yi Kebbi gaba ɗaya ba, a'a. Abin da ni sani da abin da ni gani shi na nika magana, kuma na gamsu da abin da ni sani da abin da ni gani. In ka duba irin Birnin Tudu, dan majalisu na tarayya, shi ma ka ga gwargwado, alhamdulillahi, na gamsu da wasu abubuwa da yake da dama.
To Mallama fa ka san ane mai lakabi da cewa sanata ne amma kafi gwamnati.
Ai ba gwamnati Ƙaura aka nuhi ba. Ina so ka san wannan. Ba wani sanatan da ya kai gwamnati Ƙaura aiki. Amma na san lokacin da ana ce mai yahi wata gwamnati aiki. Amma dai wagga gwamnati ta Ƙaura, mutum ko bai so ko yana so, ba wani sanatan da za ka gwadi Kebbi State ka ce wai ya yi ko rabin rabin Ƙaura, a'a, ko da alama.
To akwai wani ƙorafi da ake misali na kashe kuɗaɗen da ita gwamnatin Ƙauran Gwandun ke yi, ana ganin kamar ana huce kima, ana kashe kuɗaɗen ga su nan dai barkatai ta fannin ayyuka da kuma bawa mutane haka.
Ah, Alhaji Umaru, ina son yi tambaya. Wanda bai cikin
Akwai ma rabon motoci da aka ce ana yi ga su nan bila haddin.
To alhamdulillah.
Saki ba ƙaidi.
Wannan gwamnati ce an ka fara rabon mota? In ka ga mutum na suka an ba wani alheri.
Taku ta yi yawa ne aka ce.
Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. In dai cewa alheri ya yi yawa, to wallahi alhamdulillahi. Kaga kenan Ƙaura ya gwadi dattijo na kuma yana tausayin al'umma. Saboda haka ya kamata a ce mutum zai magana, an ce an ba wani mota, wai ba mota a daidai a bashi ba. Eh? To, lokacin da muna siyasa Atiku Bagudu, lokacin da za mu ruhe kamfen, Sani Dododo a PRO, Rarara mota nawa an ka bashi? Ya soka, kai do Allah Alhaji, wallahi Dododo ban so a ce za mu koma ɗumin siyasa da shi ba, Allah ya sani, bisa ga wasu dalilai, amma ban ji daɗi yadda ya son ya tunkari gwamnati Ƙaura da maganganu irin wannan ba.
Amma yanzu in ka ɗora maganar tasa a mizani, ya ba ku shawara ne kan cewar idan ka dubi mutum ga yadda yake, maimakon ka bashi mota, kamata ya ka ɗora shi a wata hanya sahihiya wacce za ta taimaki yanayin nemansa.
Alhaji Umaru, in ana magana shawara a musulunci tana da sharuɗa. Saboda haka ba irin Dododo zai ba gwamnati Ƙaura shawara ba. Sannan akwai maganar da ya na maganan an kori wasu aiki, an yi kaza. To don Allah, sanatoci uku na jam'iyyar PDP, 'yan majalisun tarayya huɗu na jam'iyyar PDP. Shin mi sun ka tausayen mu waɗannan da an ka kora? An kore su Alhaji, wannan jiha fa ba a taɓa yin siyasar da ta yi balances irin wagga ba.
Suna iyawa ne, suna iya ƙwato mutum
Saboda siyasa ta an kai wanga ɓangare ya samu gwamna da ɗan majalisar tarayya huɗu. Wagga si ɓangare ya samu sanata uku da ɗan majalisar tarayya huɗu. Kowansu ya samu ikon taimakon mutane. Alhaji, jihar Kebbi, ka ce ni na faɗa maka, ɗan PDP ko ƙauye shike zaune, ko Ko birni shike zaune, in dai ɗan PDP ƙwarai na ba amana ci ba, wallahi cikin baƙin ciki shike. Ko ƙauye shike zaune, ko birni shike zaune.
Me jefa Menene jefa su cikin baƙin ciki?
Saboda Cin amana da a ciki. Saboda cin amana, rabon ma in sun kaɗan samu abin rabo, wallahi yan PDP garge a koɗan da ba a basu. Haka kawai an hishe su PDP dole bayan an gama zaɓe.
To amma ai ku rabon wannan da ake na jiha wanda kowa na da haƙƙi, ai ana wariya, misali a ce wani PDP ba za a ba shi.
To ɗan an hana mai nan, ɗan PDP na an ka hana masu 'yan APC ba suna ta yi ba junansu ba. To ɗan PDP ma, 'yan PDP ma garge akwai waɗanda ba a kowace lalura da su. Saboda ba ni mutum ka magana akan PDP ba jihar Kebbi. Jihar Kebbi na san wanda an kai PDP, na san 'yan PDP na gaskiya, na san waɗanda a ɓarayi ciki, wallahi na sani.
To yanzu a makoma ta siyasar jihar Kebbi, ya kake ganin jam'iyyar PDP a nan gaba za ta iya tasirin da za ta zama muku barazana?
Alhaji, in an ka kai wurin a baje koli, ɗan PDP jihar Kebbi ko magana ba su iya yi, kuma mu zuba. Wallahi Alhaji, wasu abubuwa ragawa na muka bisa zamantakewa.
To amma in kai la'akari da yanayin yadda misali wannan gwamnati taku ta APC ake kuka da ita saboda tsare-tsare da aka matsawa mutane, ba ka ganin al'umma za su rintuma su koma jam'iyyar PDP?
Gwamnati ta ina? In ka ce gwamnati, ni ina magana ne akan ƙaura. Saboda haka ni gwamnan jihar Kebbi kawai nika magana akai ne, ban magana akan wani ko wance ko wance.
Yanzu ko a nan jihar Kebbi baka tunanin nan gaba kaɗan kuna iya samun barazana?
Alhaji, duk wanda ka hitowa takara ya kaura da ƙaura, do Allah muna maraba da shi. Da yarda Allah Alhaji, ina faɗa ma duk wanda bari ita PDP ita bari ko magana ta Alhaji, don Allah wanda ya san siyasa bai ko tunanin PDP na iya yin wani tasiri jihar Kebbi, don cikin ta aka mina hici. Kuma shi Dodo don da kai ne wallahi ya sani mina kai na nan cikinta. Shi da kai ne ya taɓa hira, ina da wannan audio, ya ce dodan sun ka ci amana mu cikin mu, kaga ya sani. To da sun ka ci amana, wa an ka kora cikin su? Shiru yarda ne, saboda haka wanga ya ci amana ku kun sani, kuma kun ƙyale shi kun game. Wanga ya ci amana ku kun sani, kuma kun ƙyale shi kun game. Wanga ya ci amana ku kun sani, kuma kun ƙyale shi kun game. Alhaji, PDP ba ta koma tasiri jihar Kebbi da yarda Allah.
Ya kake kallon gwamnatin ƙaura a nan da ɗan lokaci kaɗan da ake hasashen ta cika shekara 2 ta fannin ayyuka da kyautata walwalar jama'a da 'yan gyare-gyaren soke-soke da 'yan jam'iyyar adawa musamman na PDP ke yi ga gwamnatin, wanda kamar dama gyara kayanka ne wanda ba nufin sauke mu raba?
Ai PDP jihar Kebbi ka dai san tun da kaga tana da sanata uku, dan majalisar tarayya huɗu, har yanzu wahalci kowa yake. Ai magana ai faɗa da su ba ta ko taso ba. Kowa in dan PDP na gani, ni na faɗa maka wallahi wahalci shike. Kuma an ce amanan mafi yawa.
To amma baka tunanin za su yi karatun ta nutsu nan gaba kaɗan a gyara su zama muku barazana?
Ta natsu mina kai na ciki ba a ɗebe su ba. Waɗanda sun kai zagon ƙasa suna nan ciki. Kuma an game da su an shiru, ya aka yi karatun ta natsu? Minahiki guda annamimi yana iya roshe birnin Kebbi.
Me hasashenka game da gwamnatin ƙaura ga al'umma?
Gwamnatin ƙaura ga al'umma, insha Allahu, abubuwa na nan muna kallo, kuma da yarda Allah akwai gyare-gyare da kyaututtuka da alheri waɗanda ya shirya, kuma da yarda Allah zai yi.
Babu fashi, za a ci gaba da watsa kuɗi.
Habba Alhaji, za a ci gaba da taimakon mutane. Abin nan da ba a so ƙaura shi na taimakon mutane zai ci gaba da yi. Kuma waɗanda su ma ka zagon ƙasa wurin taimakon mun san su, kuma ko ana so ko ba a so za mu yi tsaye mu haɗa mai wane da wane da wane waɗanda aka ba abin mutane su mai suwa nasu, a bar ba su kayan mutane.
To in kun tashi rabon za ku gyara ku ba 'yan PDP?
A'a, wanda duk Allah ci su, ai ƙaura shi bai da matsalar ɗan PDP. Ƙaura bai damu da maganar kai PDP haka ko APC haka ba, abin da yaka ba su a ci haka a kai wuri kaza a raba. Saboda in aka kai wuri kaza an ka raba, to mina na alaka ƙaura da shi ka zuwa can shi raba? Ai ba shi ka zuwa shi raba ba, in mutum na da ƙorafi an ka tai local government ɗinsu ko mazaɓaci san shi ka magana.
Ka yi magana mai kama da jirwaye da wanka. A kuna samun salo ko kuna fuskantar ƙalubale na rijiya ta bayar guga ya hana?
Eh, magana ta gaskiya, ka san ni APC shigowa da yi. Kuma ba yadda aka yi a ce na bi ƙaura, ni ce na bi ƙaura, ha ƙaura ba biɗo ne na masha zo kai APC ba. Ni ce na bi, kuma ƙauren na bi. A APC ba kai ni bi ba, ba wancan ba, ba wancan ba, gwamna kawai na bi. Shi yasa duk wanda ka APC bai sha ya ganin cikin haraka te, kuma ban shiga haraka te ba. Kuma haraka kowa ka ganan na koma shiga ta siyasa, to Allah so ƙaura ce shiga. In ba haka ba komi kujerarka, dama ni ba ƙoƙarin garin na zuwa office office da gidajen mutane ba. Amma alhamdulillahi akwai mutane garge cikin wannan gwamnati suna alheri.
Dole a ce wani ya yi alheri, wani ya yi alheri, wani ya yi alheri, wani ta alheri. Amma waɗannan da ka zagon ƙasa, in Allah ya so da rahama te, za mu yi iya ƙoƙarinmu su zama ba su yi nasara ba, don mu ci gaba muka biɗa.
Na'am. To, kana da minti 1, da me za mu rufe wannan tattaunawa ta mu baki ɗaya?
To, alhamdulillah, wannan minti guda nawa na farko da ina jinjina ma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da mutane ne waɗanda ka fatan ya ci gaba. Waɗannan kuma da ka ƙoƙarin su yi zagon ƙasa, muna roƙon Allah ya sa su gane sai da gwamnatin na sun ka samu inda suke fa. Sanda babu ita ba su samu inda suke ba. Ashe yi mata zagon ƙasa a baka abu kamar suwa naka, ashe ba abin ƙwarai ba ne. Saboda haka ina kira gare su su gyara. Kuma shi Ƙaura ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi kama mai, shi shige mai gaba, duk wani abu da yake kuskure Allah shi kare shi, shi mai san mai shi daidai. Abin da shike daidai Allah ya ƙara bashi nasara shi aikata. Sannan ga saƙo zuwa ga mutanenmu na jam'iyyar APC. Tun da Dododo ya yi magana, na ta ganin 'yan bidiyo guntaye suna yawo ana zage-zage. Wannan ba siyasa ba ce, ba kuma tahiya ce wadda addinin Musulunci ya gamsu da ita ba. Kuma shi mai girma gwamnan jihar Kebbi bai gamsu da zage-zage ba. Dododo ya faɗi maganganu, mu mun gamsu akwai kurakurai, mun yadda mu faɗa mai ya kuri, amma zagi, wanda duk kaga yana siyasar zage-zage, to gaskiya shi da kai ne bai san girman mahaifa ne ba. Saboda haka Dododo ko gobe ko jibi ko wanda ba Dododo ba ya taɓe gwamna, za mu taɓe shi. Amma uwayen Dododo da uwayen Sanata Aliero da uwayen Atiku Bagudu da uwayen Cika Malami da uwayen duk wani wanda ya cincinta mai hulɗa da shi, uwayen mu na. Maganan zagi gare su ko wani aibanta su, wallahi ba siyasa ta ba. Ina kira ga jam'iyyar APC ta tsawata ma duk wanda ya magana ya zagi. Kuma akwai abin kunya a ce irin yadda gwamna Ƙaura ya taimaki mutane, a ce wai babu mai iya ɗaukan kuɗi ta gidan rediyo inda Dododo ya tai shi faɗi ayyukan mai girma gwamna, sai ka za a ɗauke ka ɗan bidiyo kana ɓace-ɓace. Wato kaman kana goyon bayan ma Dododo da abin da ya faɗi. Don inda kana da abin faɗi, gidan rediyon ka tai ka biya, kai ma ka yi maganganu ka ɗi ayyukan alheri na mai girma gwamna. Amma dawowa zage-zage ba siyasa ba ce. Ko mai girma gwamna ya yi baƙin ciki da waɗanda sun kai zage-zage, ko kun sani ko ba ku sani ba. Kuma ba da zagi aka kare gaskiya ba, da hujja aka kare gaskiya. Musulunci bai da zagi ba, haka demokuraɗiyyar ma ko a Yahudanci ba magana zage-zage, don muna ganin wanda wuraren da ka so ka demokuraɗiyya suka yi. Ina kira da babban murya su bar zagi. In suna da hujja, hujja suka magana. Siyasa hujja aka magana, babu dalilin zagin uwayen wane ko wane. Duk mutumin in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa an ka daga sai an samu wani aibi gare. Saboda haka mutane mu ji tsoron Allah, babu dalilin sake gonan Allah don kana biɗa a ce kai daidai ko da alama. Musulmi muke, musulunci muke, ba za mu bar addinin mu don wani ba.
Tsawon mintuna 30 kenan kuka ji mu tare da Alhaji Umar na Mashaya Digi na jam'iyyar APC a nan jihar Kebbi, wanda muka taɓa batutuwa tare da shi masu tarin yawa game da alfanu da al'ummar jihar Kebbi ke mora cikin wannan gwamnati jam'iyyar APC a matakin jihar Kebbi. Da fatan kuma an ji daɗin kasancewa da wannan tattaunawa tamu, sai wani jikon idan Allah ya kai mu. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa domin ganin shirin ya zo muku cikin nasara da wannan gidan rediyo mai albarka da ya kawo muku shirin. Umar Kofar Na'isa da na gabatar ke wa kowa fatan alheri, mu wuni lafiya.
Kana da quality ko makiyanka gona sun shaida.
Mai capacity.
Gwarzon gona an faɗa, kaɓa arewa Kebbi ɗaya adda.